بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حديث اليوم عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. An karɓo daga Abi Hurairata Abdurrahman bin Sakar, Abdurrahman ɗan Sakar, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ƙal ya ce: samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙul, yana cewa: ma na haitukum anhu fajtanibuhu, abin da na hane ku da shi ku nisance shi, kada ma ku kusance shi. Wa ma amartakum bihi fa'atu minhu mastata'tum, abun kuma da na umarce ku da shi ku zo da shi daidai iyawarku, ku zo da shi daidai yadda za ku iya. Fa inna ma ahlaka alladina min qablikum, domin shi ya halakar da waɗanda suka zo kafin ku, kasratu masailihim, saboda yawan tambayoyinsu, waqtilafuhum ala anbiya'ihim, sabaninsu da annabawansu. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim duka sun fitar da wannan hadisi. Wannan hadisi yana nuna mana a dukkan wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, ka zo da shi daidai iyawarka, wanda kuma ya yi hani da shi ka nisanci shi, kada ma ka kusance shi. Abin da muka faɗa na daidai game da fassara ko kuma takaitaccen bayani, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, wanda kuma muka yi na kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana kuskuren mu ya kuma ba mu ikon gyarawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.